Ba wanda zai cuta duk wanda ya mummuna. A nan gurin ya isa wa'azi. Wannan aya kaɗai da za a ce ita kaɗai Allah ya saukar kaɗai, Alƙur'ani ta isa wa'azi duniya da lahira. Duk abin da bawa zai yi ya je ya yi. Duk abin da kai kanka kaiwa, mai kyau ne ko mara kyau ne, ko mai mutum zai yi. Ko a mu musulman, duk wanda ya zaɓi sharri zai yi, cutar bayin Allah zai yi, ƙin biyayya ga iyaye zai yi, saɓa wa malamansa zai, a'a, bayan Allah zai je ya samu ya ta zankaɗa da zagi da cin mutunci da raina bayan Allah. Ba wanda yake yi wa sai kansa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya bunana a kansa take. Shi sa idan kaga bayan Allah ana zagin su, ana cin zarafin su, sai dai damuwa ta soyayyar mutanen Allah, magadan manzon Allah. Amma mai zagin kansa yake zagi, su kuma yana ƙara musu girma. Mun ji Maulana Sheikh Ahmad Tijani ya ce duk wanda ya taso yana kore jama'a daga wajenmu, yana zagin mu, yana kore su daga ɗariƙanmu, ko kar ku damu, koro mana jama'a ike, yana korewa kansa jama'ar. Haka Shehu ya ce. To kaga ashe man amila salihan wa man asa'a, duk wanda zai zagi bayan Allah ya je ya ta zagi, zagi zai dawo kansa. Ka waiga ka ga wanda suka yi suka shuɗe ya suka ji. Wanda ya aikin ƙwarai, kuma babban aiki na ƙwarai, abin da Allah ya wajabta mana na farilla, mutum ya riƙe, ya kiyaye hamsu salawat, ya kiyaye arkanul islam, ya kiyaye, ya kyautata su, ya tsaya a kansu kuma ya yi su dan Allah. Sannan ya riƙe sunnoni na manzo Allah cikin dukkanin ayyuka na ibada. Ya riƙe sunna ta annabi, mai annabi ya yi, mai annabi ya ce a yi, mai aka yi a gabansa ya tabbatar, mai sahabbansa suka yi. Tun da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin addu alaiha bin nawajiz. A riƙe da kyau magabatanmu da suka ɗora mu akan tafarki, suka ganar da mu Allah da manzon Allah, mu girmama su, mu riƙe abin da suke. Dan duk wanda ya riƙe manyan bayan Allah nan zai ga ba kowa ya riko da shi ba da manzon Allah yi. Dan annabi kawai su suka sani, a kansa suke tarbiyyantarwa, a kansa suke nosarwa, su ne gundarin ahlus sunnati na haƙiƙa. Saboda haka ƴan uwa, a wannan rayuwa ko mai mutum zai yi ya sani, mace ce ko namiji ne, yaro ne ko babba ne, a mu'amala da Allah ne, a mu'amala da manzon Allah ne, mu'amala da bayan Allah ne, mu'amala da kai da dai, da mu'amala da matarka ko mu'amala da mijinki, ko almajiri da shehinsa, ko kuma mai gida da ubangidansa da yaransa a kanti ko a ofis, duk abin da mutum zai je ya je ya yi ya aikata kawai. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Sai Allah ya tabbatar mana da wannan magana, ya ce kuma wa ma rabbuka bizallamin lil abid.